Gidan Daushe.
Ango, ango, ango.
Ai kai dai ƙyale ango, sai dai ango. An dai kaga na zo majalisar nan gidan bulo ina zuba hamma. To ka san cewar akwai raguwar wani abu a gida da ban samu.
Eh.
Ka san gidan bata kwantu ba.
Haka dai za ka yaƙuri ka zauna.
Ko dai ka ga miƙa a nan ko ka ga hamma kala kala. To a gida bata sami yadda ake so ba.
Daushe.
Wannan yaro, na'am.
Akwai matsala.
Kai. Kai da Allah kawai kiyaye. Amma wannan rayuwa sai dai addu'a. Na tsaya na kasa tunani na gaba ɗaya ya kure. Yaro mun watsa mar koma mun yafa matar ko har yanzu tsallakewa yake yi.
Ka ji man, matsalar nan ita ce. Yaron nan kaga dai mun duk wani abu da za mu yi mun yi tanatin da mun shirya mas abun nan, tarkan mu yaƙi kama.
Yaro, wannan yaro ya watsa mana shirin. Mun yarfa mar tarkon nan, mun watsa tarkon nan, mun watsa mar koma tsallakewa yake yi. Mun yarba mar tarko iya tsallakewa. To amma duk da haka fa har yanzu fa akwai sauran tarkon da za mu kulla fa.
Eh, kana ji na Daushe?
Ina jin ka.
Shawara nake so in ƙara bayarwa ta biyu.
To, ai ka burge ni kake yi. Ka san ni duk lokacin da hikima ta ta ƙare, to kai nake samu.
Haka yake abu.
Sai ka buɗe min kwanyata, ba za mu taɓa ƙyale shi ba.
Kana ji na?
Ina
Daushe. Wa'annan matan naka. Sauran matan nan duka ka sauke mu saboda mu tara hankalinmu waje ɗaya kan wannan harkar ta hajiya.
Mata na wai?
Yi mana, ka sake su kawai.
Kamar
Kamar yadda na gaya ma, ka sauke musu. Ba don komai na gaya ma wannan magana ba, saboda mu samu ka haɗa hankalinmu guda. Ka zamanto ka haɗa ka hankalinka akan wannan matar. Ka gane? Saboda kar ka je ka jefa ƙwallon cikin raga. Wa'ancan matan su dawo kuma su zo su yi gaba ka matsala.
Wai kana nufin kawai in yi saki?
Duk ka sake su, me amfanin su?
Yan tattara hankali na guri guda kenan.
Abu ɗaya.
Ƙwarai Wallahi tallahi ni ta inda kake burge ni.
matar. Shikenan.
To yanzu abin da za yi.
Eh.
Wannan fa ka bani shawara mai kyau.
Shine.
Har mu je sai na jefa ƙwallo na raga wannan su da su yi min fancale. Ai ba ni duk wani abu fa da muka yi da kai fa nake mantawa.
Abin da nake hange ma kenan.
To yanzu abin da za yi, tunda ka ban shawara akan maganar saki.
Eh.
Yanzu abin da za yi, Rufa'i mai kafi zabo ya fito?
Eh.
Na Rufa'i mai kafi zabo dole sai na sawo takarda a gurin su tsallake.
A'a. Hanzarin me kake yi? Duk abin da na san zai zo zai yi amfani. In dai a kanka ne.
Haka.
To ina tana da sa. A
Kai, kana burge ni wallahi tallahi. Ka ji abin da nake so gaba ɗaya sai ka ce min gashi.
A to ai shi.
Wallahi burge ni kake yi. Wallahi tallahi ni a duniya gaba ɗaya ban taɓa ganin mutumin da yake ƙauna ta tsaba irin ka ba.
Haba Daushe.
Duk abin da nake so kai gaba ɗaya sai ka ga kafin.
Na tanade shi. Ai ba na son ka samu damuwa kun su.
Yawwa tam. Wannan littafi ne mai kwari.
Na yaro na ne, rubuta masa na je na ku.
Yawwa. Yau nawa ga wata?
Yau 16 da raba rana.
16. 16 ga wata da rabin rana.
Da ce a yana.
Wannan da ce. Da rabin rana. Kaga na zagaye.
Yawa.
Na gama da kwanan wata. Da rabin rana.
Yawa.
Da rabin rana. Na gama da kwanan wata.
Yayi. To.
Ni Daushe. Ni Daushe. Na saki Katime. Na saki Katime. Yar fucika. Ni Daushe. Na saki Katime. Yar tsana. Saboda wulaƙanci da cin zarafi da rashin sanin mutuncin miji. Mai wannan suna ita ce Salma.
Haka yake.
Salma saki nawa ya kamata?
Uku.
Na saki Salma saki.
Haka ne.
Wato ita ce Salma.
Salma ba?
Eh, Salma ba?
Eh.
Sakin nawa za a yi? Ni na saki Salma ɗai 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 har saki uku.
Shi kenan.
Guda uku na zagaye.
Shi kenan.
Na ƙare ai ko?
Sa hannu.
To, sa hannu ko? Na sa hannu.
Ka gama sa?
Wannan ko a kwamfuta aka ɗora za a ga hannu na ɗoɗar ya zauna.
Wannan Ko tura ne wannan rubutun naka Sai sun ma kyauta.
Abin da za su yi kenan.
To sai in sa.
Domin yanda na sa hannun nan, ko kota aka kai ko a kwamfuta aka dora, za a ga na iya rubutu. Kaga yanzu idan ne wannan na gama da kowa.
Eh eh.
Zan tara hankali na guri guda.
Shine abin da nake gaya ma.
Wannan gaskiya ne.
Eh, sai mu san me ya kamata ne mu dora.
Wannan haka yake. Da ni da amarya ta Hajiya mu bararraje. Wannan shine daidai.
Shine magana.
Eh, kaga mai mun komai.
Ai magana ta.
Allah ya saka maka abin da kake mun. Wallahi.
Yanzu kaga ka sallami kowa.
Mu kowa.
Eh eh.
Daɗi nake ji abubuwan da kake mun. Ba ni da abin da na isa na biya ka.
A'a, to dama.
Yanzu abin da za a yi, zan koma gida.
Shine magana.
Na gode.
Eh, abin da
Yanzu abin da za mu yi, bari in garzaya in koma wajen amarya.
Eh, yanzu.
Kai in barka a gidan bulo.
Eh, ina gidan bulo.
Gidan daushe.
To alhamdulillah. Hankali dai sai ya kwanta, magana nan a kale ta gaba ɗaya, an yi an gama. Ai komai yana da ƙarshe. An ƙare kat. Lashi. Ai ne sai da na tunzura shi ne da shi. Sannan ne Allah ya taimake ni neman wayo. Wallahi ya ba da abas.
Alhamdulillah.
Sai da ki maimaita.
Kai, baby, ka yi ƙoƙari fa.
To, baby, yanzu sai magana ta aure.
Baby, fa sai na yi irda. Wata 3 zan yi na idda.
Yadda kar fa ki manta, wata ɗaya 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 har bakwai kika yi fa a gidanku ba. Ko kina yin amai ne?
Abin da shari'a ta tanadar shi za a yi.
To haka ne. Yadda ta shari'a ta tanada haka za a yi. Ko? To shi kenan. A yi abin da shari'a ta tanada. Shi ne daidai dama a yi. To a yi mun abin mana.
Me kenan?
Su ba ni a yi mun abin mana.
Me kenan?
A yi mun abin.
Me kenan?
Ki mun abin. Mun abin mana.
Me kenan?
A yi mun abin na ce.
Me kenan?
To dan murmushin mana. In aka ce da a yi abin ki gane wani kenan.
To ba kai ba ne ba.
To ai na ce ai mun kawai shi ne kawai. Kawai dai gashi nan an ce ayi abu ayi kawai kenan. Hakan ma zai kin san ke ce a cikin zuciya koyaushe sai abin da kika yi da ita ai. Yasa ki gani na riƙe ce kawai a zo a ba da takardar nan duk yadda za a yi a karɓe ta sai da ni gashi nan dai komai yayi farko. Yanzu dole dai haka za a yi haƙuri a tabbatar da abin shari'a ta tanadar.
To na gode, baby.
To ai ne da godiya.
Gidan daushe. Gidan daushe.